Mai yiwuwa ba ku san cewa talauci yana rage kaifin basira ba ko? To amma ku yi tunanin yadda mutane da yawa ke rayuwa kullum cikin zulumin biyan kuɗin haya ko fafutukar yadda za su sayi abinci ko kuma tunanin dabarun yadda za su tattala kuɗinsu zuwa ƙarshen wata. Yawanci mutane sun zaci talauci abu ne da ke shafa aljihu kaɗai. Amma kwanan nan wani sabon binciken kimiyya ya nuna cewa idan aka shafa tsawon shekaru kana fama da matsin tattalin arziki, to zai iya yin tasiri mai ɗorewa ga yadda ƙwaƙwalwarmu ke aiki. Masana a Birtaniya sun bibiye rayuwar fiye da mutum 2,700 da aka haifa a watan Maris na shekarar 1946, inda aka dinga sa ido kan lafiyarsu, iliminsu da kuma yanayin tattalin arzikinsu a tsawon shekaru da dama. Hakan ya baiwa masu binciken damar fahimtar yadda matsin tattalin arziki na dogon lokaci ke shafa ƙwaƙwalwa. To me suka gano? Mutanen da suka shafa shekaru suna fama da talauci sun shiga matsalar rashin saurin gane bayanai kuma suna faɗuwa a gwajin kaifin ƙwaƙwalwa a lokacin da suke matsakaitan shekaru. Masu binciken sun kuma yi la'akari da wasu abubuwa da ka iya shafar ƙwaƙwalwa, kamar talaucin da mutum ya taso a cikinsa, ilimi da kuma ƙarfin ƙwaƙwalwarsa tun yana yaro. Duk da haka, alaƙar da ke tsakanin matsin tattalin arziki da kuma raguwar aikin ƙwaƙwalwa ta ci gaba da bayyana. Wannan na nuna cewa matsin tattalin arziki na tsawon lokaci a lokacin balaga na iya taka muhimmiyar rawa wajen shafar lafiyar ƙwaƙwalwa. Ta yaya hakan ke faruwa? Masana sun ce babban dalilin shine damuwa mai tsanani da ke ɗorewa. Lokacin da mutum ya daɗe yana cikin matsin rashin kuɗi, jiki kan ci gaba da fitar da sinadarin damuwa da ake kira cortisol. Idan wannan ya yi yawa na dogon lokaci, to zai iya hana ƙwaƙwalwa yin aiki yadda ya kamata wajen koyon sabbin abubuwa da tuna bayanai da kuma yanke shawara. Masu binciken sun kuma lura da wasu sauye-sauye a cikin ƙwaƙwalwa ta hanyar hotunan brain scan, abin da ya ƙara ƙarfafa hujjar cewa matsin tattalin arziki na dogon lokaci na iya shafar ƙwaƙwalwa kai tsaye, ba wai yanayin damuwa ko baƙin ciki kaɗai ba. Shin hakan na nufin duk wanda yake fama da talauci dole ne ya samu matsalar ƙwaƙwalwa? A'a. Lafiyar ƙwaƙwalwa tana dogara ne da abubuwa da dama, ciki har da gado, motsa jiki, bacci, abinci mai gina jiki, ilimi da kuma samun ingantacciyar kulawar lafiya. Binciken bai ce talauci ne ke ƙayyade makoman mutum ba, sai dai ya nuna mahimmancin rage matsin tattalin arziki na dogon lokaci da kuma samar da tallafi kafin illolinsa su taru. Sakamakon binciken yana kuma ɗauke da muhimmin saƙo ga gwamnatoci na matakan da za su rage matsin tattalin arziki ba wai kawai za su inganta rayuwar iyalai ba, za su kuma iya taimakawa wajen kare lafiyar ƙwaƙwalwa, inganta koyo, ƙara yawan aiki da kuma taimakawa mutane su tsufa cikin ƙoshin lafiya.